Bisa ga dukkan alamu dai, duniya gaba take da zaman lafiya. Rigima can, yaƙi nan, tashin hankali nan, ko ina ya hargitse. To halin yanzu dai rigima ce ta ƙara ɓarkewa wata ƙasa da ake kira Haiti da ke nahiyar Caribbean, tsakanin wasu guggan 'yan daba ƙarƙashin jagorancin wani tsohon ɗan sanda da kuma gwamnatin ƙasar, ko kuma in ce Prime Minister ƙasar. To masu kallo na, duk a cikin bidiyon namu yau za ku ji cewa Prime Minister ƙasar India Narendra Modi ya ƙaddamar da wani titin jirgin ƙasa na ƙarƙashin ruwa a jiya Laraba, wanda shine karo na farko a ƙasar India. Ana kiransa da Underwater Metro a Turanci. Farashin kayayyaki na ci gaba da tashin gwauron zabi a ƙasar Turkiyya, yayin da babban zaɓen ƙasar da azumi ke ci gaba da kunno kai. Kazalika za ku ji cewa a nan gida Najeriya kuma, majalisar wakilai ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙara yawan mafi ƙarancin albashi zuwa 100,000, duba da irin halin tsadar rayuwa da 'yan Najeriya suka tsinci kansu. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon mu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Ƙasar Haiti dai wata ƙasa ce da ke zaune a nahiyar Caribbean. A halin da ake ciki tana ƙarƙashin mamayar wasu guggan 'yan daba. Wannan mamaya dai mamaya ce ta wuce gona da iri. Jami'an tsaron ƙasar sun gaza. Kaso 80 na babban birnin ƙasar Port-au-Prince yana ƙarƙashin ikon waɗannan 'yan daba. Bugu da ƙari, dubbannin 'yan ƙasar sun fara gudun hijira. Kazalika Prime Minister ƙasar Ariel Henry ya makale a wajen ƙasar bayan ya dawo daga wata ziyara da kai ƙasar Kenya. Ya ƙoƙarin sauka a cikin ƙasarsa, amma ya gaza sakamakon cewa 'yan bindiga sun mamaye babban filin tashin jiragen sama na ƙasar. A dalilin haka jirgin nasa ya sauya akala, ya yi ƙoƙarin sauka a ƙasar da suke makwabta, Jamhuriyar Dominica, amma gwamnatin ƙasar ta hana shi, wanda a ƙarshe dai ya samu ya sauka a ƙasar Puerto Rico. Ana cikin haka ne jagora kuma mai magana da yawun ƙungiyar 'yan daban ya fitar da wata sanarwa. Ku saurari wannan.
Henry pa demisyone, peyi a prale dwat.
Idan har Ariel Henry bai sauka da kan mulki ba, to ƙasar nan za ta gamu da mummunan kisan kiyashi. Kuma idan har al'ummar duniya suka ci gaba da bashi goyon baya, to babu shakka za su tura mu cikin ƙazamin gagarumin yaƙin basasa wanda ƙarshensa ba zai kyau ba.
Debouche sou yon jenosid. Lè sa, jan nou te di an.
Sunansa Jimmy Cherizier, amma an fi san shi da suna Barbecue. Ya kasance tsohon jami'in ɗan sanda, a yanzu kuma jagoran ƙungiyoyin 'yan daba. Su dai waɗannan ƙungiyoyin 'yan daba a da a ware suke, a yanzu kuma sun haɗe kansu, inda suka ƙirƙiri ƙungiya guda suka sanya wa suna The Group de Movie Ensemble. Maganar da ake kuma sun ƙwace ikon kaso 80 na babban birnin ƙasar Port-au-Prince. Barbecue dai ƙarara ya fito ya barazanar ƙaddamar da yaƙin basasa da ya ce zai ƙare da kisan kiyashi. Ya bayyana cewa matsalar su guda, wadda ita ce Ariel Henry ya sauka da kan mukamin da yake. Ariel Henry dai shine Prime Minister ƙasar kuma shugaban ƙasar na riƙon ƙwarya. Ya karɓi kujerar shugaban ƙasar ne a shekarar 2021 bayan mutuwar asalin shugaban ƙasar da aka shiga har cikin gida aka kashe shi. Kuma wani abun mamaki, shi fa Henry ba zaɓar sa aka yi a matsayin Prime Minister ba. A ɗauko shi aka yi aka ɗora bisa wata yarjejeniyar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa, amma kuma yake ta zaƙewa a jagorancin ƙasar. Ya ci gaba da jinkirta babban zaɓe, wanda hakan ke ba shi damar ci gaba da kasancewa akan mukaminsa. A watan da ya gabata ya kamata a ce Ariel Henry ya sauka da kan mukaminsa, amma kuma sai ɗage babban zaɓen ƙasar har zuwa shekarar 2025. Hakan da ya jawo cece-kuce a faɗin ƙasar da ma wajen ƙasar. Sakamakon haka Barbecue da makarrabansa suka shiga aiki, inda suke amfani da wannan mataki na Ariel Henry a matsayin hujjar ƙaddamar da wannan rikici. Na san da jin wannan labari za ku iya cewa ai 'yan daban suna fannin gaskiya. Amma kuma a zahiri ba haka bane, a bayan fage suna ayyukan wuce gona da iri. 'Yan daba sun tilasta mana barin gidajenmu, inda suka lalata mana muhalli da dukiya, yanzu kuma akan tituna muke rayuwa. Ni direban tasi ne, yayin da nake dan hutawa kawai sai ga ruwan harsashai, kuma ɗaya daga cikin harsasan ya same ni a ƙafa. Yanzu yanzu na 'yan bindiga suka kutsa cikin shagona. Ina fatan Allah ya sa ba za su kona min shagona ba. A halin da ake ciki dai, kimanin mutane 15,000 ne aka raba da mahallinsu, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana. Kuma mafi yawancinsu suna rayuwa ne a sansanin 'yan gudun hijira. Amma saboda ƙarancin da sansanin ya yi, wasu daga cikinsu suna rayuwa ne akan titina, yayin da Barbecue da magarrabansa ke ci gaba da nuna rashin tausayi. Ina mai gargaɗi ga ƙasashen duniya, musamman ƙasar Amurka, Kanada da Faransa, su sani cewa duk wani jinin farar hula da ya zuba, to alhaki fa yana wuyansu. A nan da yana ƙoƙarin yaɓa laifin mutuwar fararen hula kan ƙasashen yamma, musamman ƙasar Amurka. To amma wani mataki ne ƙasar Amurkan za ta ɗauka? Babu shakka abin da ta saba yi, wanda shine yayyafa kuɗi akan kowane rikici. Ƙasar Amurka ta ware dala miliyan 200 da za a amfani da shi wajen ƙaddamar da wata ƙungiyar haɗin gwiwar soji da za a tura zuwa Haiti domin karawa da wannan ƙungiyar 'yan daba. Sai dai kuma har yanzu ba a samar da waɗannan sojoji ba, yayin da waɗannan 'yan daba ke ci gaba da barin wuta a faɗin ƙasar. Sannan kuɗaɗen tallafi da ƙasashen yamma suka bayar bai wuce kaso 2.5 cikin ɗarin abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙata ba. Bugu da ƙari, ƙasashen da suke makwabta da Haiti sun juya mata baya.
Haiti dai na zaune ne akan wani tsibiri da ake kira Hispaniola. A kusa da ita kuma akwai ƙasar Jamhuriyar Dominica. Amma ko kaɗan Dominica ba ta da shirin tallafawa makwabciyarta. Tun a farko suka hana Prime Minister ƙasar sauka cikin ƙasar su, yayin da suka bayyana cewa za su rufe iyakar da ke tsakaninsu da Haiti domin ba su shirya karɓar 'yan gudun hijira ba.
Vamos a aceptar campos.
Ina mai sanar da duniya cewa ba za mu taɓa karɓar 'yan gudun hijira ba, kuma babu wanda isa yi mana dole. To yanzu dai kamar yadda alamu suka nuna, ƙasashen duniya ba su shirya saka hannaye a cikin wannan rikici ba. Kuma hakan babbar barazana ce ga fararen hulan ƙasar da ma ƙasar gabaki ɗaya. Allah ya kyauta. Yanzu kuma bara mu leƙa ƙasar India. Jiya Laraba dai ta kasance babbar rana ga wata jiha a ƙasar da ake kira da West Bengal. Gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da wani layin dogo na ƙarƙashin ruwa a babban birnin jihar mai suna Kolkata da ake kira da Underwater Metro Line a Turanci. Prime Minister ƙasar na India Narendra Modi ne ya ƙaddamar da titin a jiya Laraba 6 ga wannan wata na Maris da muke ciki. Wannan titin jirgin ƙasa na ƙarƙashin ruwa da ya kasance babban abin alfahari ga ƙasar India domin shine na farko a faɗin ƙasar gabaki ɗaya. Titin na da tsawon kilomita 4.8 ƙarƙashin ƙasa. Yana ƙarƙashin wani kogi da ake kira Hooghly, kuma jiragen ƙasan za su iya wuce shi a cikin sakanni 46. Bugu da ƙari, haɗa wannan titi shi kansa ya zama abin mamaki domin a cikin kwanaki 66 kacal aka kammala shi. Bayan ƙaddamar da titin, Prime Minister na ƙasar Narendra Modi shi da wasu tsarin ɗalibai sun ɗanɗana tafiya a kansa, wanda shine karo na farko. Wannan titi da ya ɗauki tsawon shekaru ana magana akan samar da shi, domin haɗa irin wannan titi na ƙarƙashin ruwa ba abu ne mai sauƙi. Amma kuma yana da matuƙar amfani saboda irin cunkoson jama'a da ake samu a wannan yanki. Wannan sabon titi dai shi zai haɗa yammacin Bengal, birnin Kolkata da birnin Howrah. Waɗannan birane guda uku sun kasance cibiyoyin kasuwanci na ƙasar India. A sakamakon haka dubbannan mutane ne matafiya ke safa da marwa tsakanin waɗannan birane. An fara maganar samar da wannan titi tun a shekarar 1921, ƙarni guda kenan da ya wuce, wanda a wannan lokaci wani baturen Birtaniya haifafan jihar mai suna Hailey D. Rimple ya gabatar. Amma kuma ba a fara aikin samar da wannan titi ba sai a shekarar 1920. Gwamnatin mulkin mallakar Birtaniya ita ta ƙaddamar da fara aikin wannan titi, amma kuma bayan ɗan yi nisa da aikin sai aka dakata saboda rashin kayan aiki da kuma kuɗaɗe. Bayan Narendra Modi ya zama Prime Minister ƙasar ne kuma yasa aka ci gaba da ƙarasa aikin titin. Kwanaki 66 kacal aka ɗauka kamar na gaya muku kafin a ƙarasa wannan titi. Ya kuma fara aiki a jiya Laraba. A ƙasar Turkiyya kuma, tattalin arzikin ƙasar na fuskantar barazana daga ɓangarori daban-daban. Farashin kayayyaki na ci gaba da hawa, ya tashi da kusan kaso 67 cikin 100. Farashin karatu ya ƙaru da kaso 91 a ƙasar Turkiyya, kiwon lafiya ya ƙaru da kaso 81, sufuri ya ƙaru da kaso 77, karamci ya ƙaru da kaso 94. Wanda hakan ke nufin cewa idan kana biyan kuɗin makaranta a ƙasar Turkiyya a shekarar ta gabata dala 10, to yanzu kuma ya ninka, sai ka biya dala 20 kafin ka iya shiga makaranta. Farashin abubuwa da dama sun ninka, wasu kuma na gab da ninkawa. Babban abin da ya jawo hakan dai shine kuɗin ƙasar lira. Darajar kuɗin ta faɗi da sama da kaso 40 cikin 100 a shekara guda. Kamar da rahotanni suka bayyana, darajar kuɗin gabaki ɗaya ta faɗi da kaso 82 a tsakanin shekaru 5, wanda hakan ke nufin cewa kuɗin ƙasar na gab da zamowa shara idan har aka ci gaba tafiya a haka. Amma shin wani mataki ne shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan ya ɗauka? Dama dai idan irin hakan ta faru, babban bankin ƙasa wato Central Bank yakan ƙara yawan kuɗin ruwa wato interest rates domin rage samuwar tsabar kuɗi a hannayen jama'a, wanda yakan taimaka ƙwarai wajen farfaɗo da darajar kuɗin ƙasa. Kuma dai dama tsari ne na economics, wato tattalin arziki. Sai dai shi shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan yana da nashi ra'ayin na daban. Ya kasance maki ga ƙara yawan kuɗin ruwa domin ya ce hakan ya saba wa koyarwa addinin Musulunci. Amma kuma ya yi murabus daga wannan ra'ayi tun bayan zaɓen da aka gudanar na baya. Daga watan Mayun shekarar da gabata ne babban bankin na ƙasar Turkiyya ya ƙara yawan kuɗin ruwa da kaso 36 cikin 100. Sai kuma a watan da gabata ya bayyana cewa ya daina ƙara yawan kuɗin ruwan. Dalili ko shine zaɓen shugaban ƙasa na karatuwa, wanda za a gudanar a ran 31 ga watan Maris na shekarar 2024. Zaben shugaban ƙasar da aka gudana a shekarar 2019, Erdogan ya faɗi zaɓe a wasu muhimman jihohi guda biyu, Istanbul da Ankara. A sakamakon hakan ne a wannan karan yake son mamaye zukatan 'yan jihohin da dakatar da ƙaruwar yawan kuɗin ruwan. Sai dai kuma hakan ba shawara ba ce domin har yanzu ba su fice daga ƙangin da suke ciki ba tukunna. Saboda haka ne masu zuba hannayen jari suka fice da ƙasar Turkiyya. A shekarar 2007 darajar hannayen jarin ƙasashen waje a ƙasar Turkiyya ya kai dala Amurka biliyan 22.
Sai kuma a shekarar da gabata ya sauko zuwa biliyan 10 da miliyan 600. Ya ragu da kaso 51 cikin 100 a tsakanin shekaru 17. Sai dai kuma Erdogan ba shi da wani ra'ayi na ceto ƙasar daga halin da take ciki. Ya fi mai da hankalin shi wajen samun gurbi a tsakanin ƙasashen yamma. Inda ya shiga tsakanin ƙasar Rasha da Amurka. A shekarar da gabata ya ƙi amincewa da faɗaɗa ƙungiyar NATO. Waɗannan matakai nasa guda biyu da ɗauka ya nuna ƙarar cewa so yake samu wani iko a yamma. Hakan kuma ya haifar da wata tambaya da ake cewa, shin shi Erdogan yana tafiya ne a bisa ayarin ƙasashen yamma koko na ƙasashen Larabawa? Erdogan da ya fi mai da hankali wajen ƙera makamai. A shekarar 2023, watan shekarar ta gabata, Turkiyya ta kashe dala Amurka biliyan 16 akan tsaro. A wannan shekarar kuma akwai yiwuwar su haura har zuwa dala Amurka biliyan 40. Waɗannan kuɗaɗe an fi kashe su ne wajen ƙera jiragen sama na yaƙi. A watan da ya gabata sun nuna wa duniya wani sabon jirgin sama na yaƙi da suka kammala. Wannan jirgin sama dai ana kiransa da fifth generation fighter jets, kuma ƙasashe uku ne ƙasar suke da shi a faɗin duniya: Amurka, Rasha da ƙasar Sin, watan China. Da alama Erdogan yana son shiga wannan lissafi, ko kuma in ce ya riga ya shiga. A taƙaice da Erdogan ya fi mai da hankali kan gina ƙasar Turkiyya ta fannin soji a maimakon gina sahihiyar rayuwa mai sauƙi ga mutanen ƙasar. Duk da cewa mu ma nan Najeriya muna fuskantar namu. A nan Najeriya kuma, Majalisar Wakilai ta koka kan rashin isasshen mafi ƙarancin albashi, inda ta bayyana cewa duk wani albashin da bai kai 100,000 duk wata ba, to ba zai ishi ma'aikacin gwamnatin rayuwa ba. Wani ɗan majalisar wakilai da ake kira Aliyu Madaki ya nuna cewa hauhawar farashin kayayyaki shi ya jefa 'yan Najeriya halin da suke ciki a yanzu. Abinci ya tashi, ruwa, matsuguni, kiwon lafiya, sufuri da dai sauransu. Komai ya yi tsada, wanda a yanzu mafi yawancinsu sun fi ƙarfin talaka. A cewarsa, Najeriya mamba ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke taka rawa a fannin kare haƙƙin bil'adama. Ya yi nuni da sashen doka na 23 a fannin sanarwa da ya nuna cewa kowane ma'aikaci na da haƙƙin samun albashi mai tsoka domin tabbatar da cewa shi da iyalansa sun yi rayuwa cikin mutunci. A yanzu dai majalisar wakilai ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙara mafi ƙarancin albashi zuwa 100,000, duba da irin tsadar rayuwar da 'yan Najeriya suka tsinci kansu. Ga kuma watan azumi zai kama nan da 'yan kwanaki, wanda a irin wannan lokaci ne ake so mutum ya samu abinci mai kamala domin ya kai baka. Sai dai dukkan alamu hakan zai gagara mafi yawancin jama'a a wannan karan. To Allah ya samu dace. Masu kallo na duka duka dai a nan na kawo ƙarshen labarin namu na yau. Me za ku iya cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Har kuma ta kuma na follow, ku like, ku share domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke ta kan wayoyinku na Android ta hanyar garza zuwa Play Store, masu amfani da iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.